Start. To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ɗauki alkawari, a yau za mu tashi aya ta 75 a cikin Suratul Yunus. To, wannan aya da take cikin Suratul Yunus, Allah tabaraka wa ta'ala yana mana bayani ne akan manzanni da suka biyo bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wato Annabi Nuhu shine farkon manzanni, sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kuma ƙarshen manzanni. To, duk mutumin kuma da ya zo ya yi da'awar shi manzo ne bayan manzan Allah, kuma shi ƙarya yake yi. Duk da cewar an samu wasu manzannin ƙarya a tsakatsakin waɗannan mutanen, wasu ba manzanni ba ne, sun sani, kamar abin da ya faru lokacin Yahudawa, sai su ɗauki littafi su rubuta da hannunsu, su ƙirƙiri hukunce-hukunce domin biyan buƙata tasu su. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa waɗannan mutane Allah Ubangiji ya tsine musu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya musu azaba a kai. To kan nan kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun ma yana rayi, to sai aka rinka samun wasu suna da'awar annabtaka. Bayan rasuwar manzon Allah an kuma samun wasu suna da'awar annabtaka. To kuma har yanzu sai kasance al'umma ba a daina da'awa ta annabtaka ba, amma babu wani wanda ɗan adam da ya da'awa ta annabtaka wanda wannan da'awar tashi ta kai gaci. Don duk mutumin da ya taso da irin wa'annan ƙarerakin, to sai ka tara kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya dankwafe shi. To Allah Ubangiji ya ƙara dankwafar da su, domin babu ƙarya a duniya da ya wuce mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce babu wanda ya fi kowa zalunci mimman iftara ala Allahi al-kadhib, fiye da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah. To kuma babu ƙarya da ta wuce ɗan adam yayi da'awar shi manzan Allah ne. To a nan gurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa sai yake ba mu labarin irin wa'annan manzanni wanda shi Allah shi ya aiko su. To cikinsu akwai annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bari mu ji bayani daga cikin Alƙur'ani.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To shine Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayani da kansa, yake cewa summa ba'athna, kan nan kuma sai muka tayar, min ba'dihim, bayan wasu manzanni ma da suka shuɗe ɗin. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba shi ne annabin da aka aiko bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba. Gabanin Annabi Musa ɗin akwai wasu annabawa da suka shuɗe. Akwai annabawa kamar shi Annabi Salihu, akwai kuma annabawa kamar shi misali Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. To wa'annan annabawa ne wa'anda suka riga suka shuɗe a baya. Wasu suka ce har Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya riga Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa. To da haka bayan wa'annan jerin takar ta annabawan, to kuma sai Allah ya turo mana wani annabi. To abin da yasa ake bayani akan Annabi Musa a farko, domin bayan Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam, to kuma a samu wani annabi wanda yake cikin ulul azumi ba sai shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don ku gane manzannin akwai fifiko, wani annabin ya fi wani annabin fifiko, amma daraja kowane na daraja gurin Ubangijinsa. Sannan kuma a janna kowane zai shiga cikin Firdausi, sai dai kuma akwai wanda ya fi wani. Dan Allah da kansa yake cewa tilka rusul, wa'annan manzanni ne, faddalna ba'dhum ala ba'd, akwai wani fifiko da muka fifita sashen su akan sashi. Kenan wani ya fi wani, ba kawai annabtaka ba, babu wani abu na duniya sai ka samu wani ya fi wani, imma akan daraja ta ɗaukaka, imma kuma akan daraja ta ƙasa. Allah ya ce wali kullin darajatun mimma amilu. Hatta aikin da ɗan adam yake aikatawa, idan nagarta ce akwai wanda ya fi wani, idan kuma lalaci ne shi ma akwai wanda ya fi wani. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda Allah zai mana bayaninsa a yanzu, domin Allah yake cewa summa ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna. Bayan waɗannan annabawan jerinsa da suka taho, sai muka aiko da Annabi Musa da Haruna.
Mutum zai san waye Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabin Allah ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi zuwa ga Banu Isra'ila kuma zuwa ga Fir'auna. Abin da aka ce ya faɗa Fir'auna shine ya ɗora shi akan daidai, Banu Isra'ila a cece su, a kuma tabbatar musu da addinin da suke yi a lokacin. Don Banu Isra'ila ba wai suna kan addinin bautar gumaka ba ne, dama suna kan milla ta Annabi Yaquba da kuma Annabi Ishaqa da kuma sauran annabawan da suka shuɗo tsakankaninsu. Su a lokacin ba su canza ba, kuma ana azabtar da su a garin Misra. To sai kuma shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai aka haife shi, mahaifiyarsa ta haife shi a wata gaba wadda ake kashe duk wasu 'ya'ya na Banu Isra'ila da umarni na Fir'auna. Abinda Fir'auna yake yi kawai shine wannan shekarar sai a kashe yara, shekara mai zuwa kuma sai a ce in aka haifi yaro namiji a ƙyale shi, domin ya zama cewa yawan Banu Isra'ila bai kai wannan gacin ba da yake tunanin za su iya zama masa illa a rayuwa. To abin da kenan shi Fir'auna yake aikatawa kenan, za a kashe yara a wannan shekarar, kan kuma shekara mai zuwa ba za a kashe ba. Kuma yaran da yake kashewa mazaje ne, domin abin da yake shine yakan raya matan, su ba a taɓa su, domin ita mace ba ta da dangi nata, duk wanda ya aure ta ta riga ta fada a ciki. Idan ta haihu, ɗan zai ansa sunan wannan dangin ne ba sunan danginta ba, kuma zai ansa sunan wannan yaren na wayannan mutanen ba sunan yarenta ba. To da haka sai kasance yana barin matan, su kuma mazan sai ya halaka su. A irin wannan gaban na tsallaken shekara guda guda, to kuma sai aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan gabar da ake kashe yaran Banu Isra'ila mazaje, kuma Annabi Musa ya zan namiji. Amma ku gane yadda Allah yake al'amuransa. Shi yasa duk mutumin da ya san waye Ubangiji, ya san Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya cetonsa duk cikin bala'in da ya shiga. To Annabi Musa alaihi salatu wasalam jariri ne dan kankani wanda aka haife shi, kuma Fir'auna mutum ne mai ƙarfi, kuma yana so ya halaka shi. To sai Allah ya ma mahaifiyarsa ilhama, wasu suka ce wahayi ne, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah yake ce da ita, to ga dai Annabi Musa, in kina so ɗanki ne ki shayar da shi. Haka Allah ya faɗa mata, ta shayar da shi, ba abin da zai faru. Dan ka gane ɗan adam bai isa ya aikata abin da Allah Ubangiji bai kaddara ba. Sai aka ce ta shayar da shi, amma kasancewa ta na uwa akwai fargaba, domin ta ga ana kashe sauran 'ya'yan, tana tsoron ita ma kada a kashe mata nata. To akan wannan aka ce idan kika ji tsoro a kansa, ki jefa shi a cikin teku. Idan kika jefa shi a cikin teku, kada ki ji tsoro, kar kuma ki bakin ciki. Allah ya ce inna raduhu ilayki, za mu dawo maki da kayanki. Mutum zai mamaki, ka ɗauki yaro cikin akwati ka jefa a teku a ce za a dawo maka da shi. Allah da ya wannan, ya kamata kada kai shakkun maganan Allah. In ya ce ka yi kaza, zai baka lada. To shine kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mahaifiyarsa sai ta zaɓi ta jefa shi a cikin wannan teku, kuma sai ta jefa shi ɗin. Amma ku gane, a matsayinta na uwa tana bibiya. Ƙarshe me ya faru? Faltaqatahu ahlu Fir'auna, waɗanda kuma suka tsince shi, ku duba al'amari irin na Ubangiji, sai waɗanda suke maƙiya gare shi sai suka tsince shi. Domin Allah yana faɗa mana yake cewa ya akuzuhu aduwwul li wa aduwwul lak, wanda zai tsince ka maƙiyinka ne. Wannan wani al'amari ne na Ubangiji, wanda yake so ya halaka shi kuma aka ce gurin shi zaka tafi. To kuma shikenan sai Fir'auna da danginsa sai ya kasance su suka fara tsintar shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana ɗan jariri. Ita kuma matar tana kallo, sai kuma wata soyayya sai Allah ya shigar da shi zuci. Shi soyayya ba daga gare ka ba ne, Allah Tabaraka wa ta'ala nake sa ta. Shi yasa idan kana so a ƙaunace ka, kawai ka so Ubangiji kuma ka aikata nagarta. Shine Allah ke cewa alqaitu alayka muhabbatan minni wali tusna'a ala aini. Wannan soyayya daga gare ni. Ita kuma tana kallo ta ce qurrata ainin liwalak, Ta ce wannan fa abin farin ciki ne naka kuma nawa. A sa ayyan fa'ana, ta yi wannan ɗan ya amfane mu, domin ta ce la taqtulu, kar ka kashe shi, wannan ɗan zai iya amfana mu, aw nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe ɗan ya zama mana mai a matsayin ɗa namu, kuma sai mu riƙe shi. Duk da ku gane, matar Fir'auna Asiyatu bintu Muzahim tana ɗaya daga cikin mata guda huɗu da suke da kamala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa alkamalu min rijal kathir wa lam yukmil min nisa illa arba'a. Wato kamala a mazaje na da yawa. In aka ce kamala, a ce mutum ya cika 10, wayannan kaɗan ake samu a duniya. A ce wani ya cika 10, to kuma kaɗan ne ake samu a duniya, amma mazaje suna da su da yawa. Amma a mata mutum huɗu ne kaɗai suka cika. To sai manzon Allah ya ambaci Maryam, ita ce wato ainihin 'yar Imrana. Allah Ubangiji haka ya ambata mana akan Maryam 'yar Imrana. Bayan ita sai aka ambaci Hasiyatu bintu Muzahim, ita ce matar Fir'auna. To ita ma tana daga cikin waɗanda suke da wannan kamalar. Aka ce kuma Aisha tana da fifiko akan sauran mata kamar fifikon saridi akan sauran abinci. To abin da ake so a faɗa maka shine ita ma Aisha ta shiga cikin wanda suka samu kamala. Wasu malamai suka ce bayan wannan akwai Khadija bintu Khuwailid, ita ma tana da wannan kamalar. Shine a samu mace cikakkiya. To matar Fir'auna musulma ce, shi yasa ya zo mana a cikin hadisi, a cikin kuma aka yi bayani a kanta, a cikin kuma ayoyi na Alƙur'ani. Allah ya ce ya buga misali akan wasu mataye na nagarta. Ya ce akwai imra'atu Fir'auna idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannati wa najini min fir'auna wa amalihi. Da kanta take faɗa. Allah Ubangiji na ba mu labarin akan mace mai nagarta, sai Allah ba mu labarin matar Fir'auna, ya ce tana da nagarta. Amma ku gane, duk duniya babu wanda aka ambata da barna irin Fir'auna. Ta yiwu akwai wanda suka fi shi, amma Allah bai ba mu labarinsa a Ƙur'ani ba. In dai wanda aka ba mu labarinsa a Ƙur'ani ne, to ba mutumin da ya kai Fir'auna barna. Amma kuma sai matarsa ta zan tana daga cikin masu kamala wanda Ƙur'ani sai da ya ambace ta. Tana ƙarƙashin mutumin banza, kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala mai da ita mai nagarta. To kuma sai aka samu wani sunfin matan, su kuma suna ƙarƙashin mutanen kirki, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, matan Nuhu da kuma matan Lutu, su kuma suna ƙarƙashin mutanen kirki, kuma sai kasance sun ha'ince su. To da aka tsinci Fir'auna, da aka tsinci wato ainihin shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yanzu ga soyayya Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa ta a zuciyar ita Asiya da kuma Fir'auna. To kuma sai gashi ɗan ya zo. Bari ku ji al'amari na Ubangiji. Yanzu wa zai shayar da ɗan? Allah ce wa haramna alaihi maradi'a, sai da muka haramta masa ya sha kowane irin nono ne. Mata kowa an yi ihu, an yo yunƙuri, ana buƙatar wani nono za a ba wannan yaron ya sha, domin duk wacce za ta iya shayar da shi to ta samu shiga a cikin gidan sarki. Ku gane yadda Allah ke al'amuransa. Duk bala'in da Fir'auna yake yi, abin da yake tsoro kuma shi zai rene shi, kuma da dukiyarsa da ƙarfinsa da kuma wayansa. Malamai, ka ji tsoron Allah kawai, kuma ka kiyaye dokokin Allah, ma baka da wani wayo wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma abin da ya faru kenan, sai muka haramta komai, ba wanda yake iya shayar da shi, duk inda ya kama nono sai ya yar. Amma ƙarshe ita kuma uwar ta ji labarin an tsinci yaro a gidan Fir'auna. To kuma sai ta ce da 'yar uwarsa, wa qalat li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubin wa hummi la yash'urun. Sai aka waye gari ita uwar ta ce da 'yar uwarsa shi Annabi Musa ta je ta nemo kissarsa. To da ta je gurin sai ta dinka kallon su ta ɓangaren da ba sa gani. Sai kuma aka waye gari duk abubuwan nan da ake tsoro, to kuma sai gashi ya tabbata ɗin, domin ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam a gabansu, gashi ana buƙatar a shayar da shi, waye zai shayar da shi? An kasa. Su kuma ga soyayya Allah ya jefa a zuciyarsu, suna so ba su so sai sun rene shi. Wannan al'amarin da Ubangiji yake nan. Ita kuma sai take gaya musu, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Take cewa ba kwa so in muku nuni akan mutanen da suke wani gida waɗanda su kuma za su rene shi kuma za su zama masu nasiha a gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Cikin wannan yanayin da ake cikin wannan kwamacalar.
To kuma sai aka ce a je a kirawo su, sai aka nemo mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Alkawarin Allah gaskiya ne. Sai aka nemo ta, sai ta zo, sai ta karɓe shi, tana miƙa masa nono, sai ya karɓa. Kuma babu wanda ya isa ya tunanin me ya faru, ba wanda ya isa ya kawo wani shakku a zuciyarsa, domin haka Allah ya tsara abinsa. Shine Allah yake gaya wa Annabi Musa, yake cewa faradadnaka ila ummika kai ta qarra ainuha wala tahzan. Sai muka dawo da kai gurin mahaifiyarka domin ta yi farin ciki, kuma wannan baƙin cikin kar ta yi, domin shi ne cikan alkawarin abin da aka yi mata, domin an ce da ita ta jefar da shi, inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Kuma aka ce kada ta yi baƙin ciki. To kuma gashi an dawo mata da shi, sai ta ci gaba da shayar da shi. Fir'auna na biya da dukiyarsa, yana ba ta kariya da ƙarfin mulkinsa. Kuma wa yake ba kariya? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Idan ma masu bayanin bokaye ne suka masa bayanin cewa wani ɗan Banu Isra'ila shi zai halaka shi, to shi da kansa yake renansa. Duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zai faru, sai ya faru. To yanzu ita mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam haka ta gani. To haka Annabi Musa ya ci gaba da rayuwa a cikin gidan Fir'auna har ya kai munzalin girma. To amma shi ɗan Banu Isra'ila, domin shi fari ne, su kuma mutane ne baƙaƙe, kenan kalarsu ba iri ɗaya ba ne. Duk mutumin da ya taso ya ga Musa ya san Musa ɗan Banu Isra'ila ne. Wannan ma'arufi ne sananne a wannan lokacin. To kuma abin da ya rinka faruwa kenan. To wata ran ya zo bayan gari, to kuma sai tara ana yin wani abu, ana yin rikici, domin ake cewa da kal madinata ala hini gaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulaini yaqtatalani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastagasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwihi fawakazahu Musa faqada alaihi. Kuma abin da ya faru kenan. Annabi Musa ya shiga cikin gari yana ran gadi, to kuma sai ya zo da wani abu, sai ta da ɗan Banu Isra'ila da wani Bakibɗe suna faɗa. Bakibɗe maƙi ne ga Banu Isra'ila, ɗan Banu Isra'ila kuma ƙabila ce ta shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To sai ta da su suna cikin wannan rikicin. To sai ɗan Bakibɗe ɗin sai ya nemi wato agajin Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan ya taimaka masa. To Annabi Musa daga tura wancan mutumin kawai sai ya faɗi ya mutu. To shikenan, Annabi Musa sai ya koma cikin garin Madina ta Misira cikin tsoro da kuma fargaba. Haka Annabi Musa ya koma, domin ya kashe mutum, amma akan rashin sani, ba akan dole ba, ba kisaye na gangan ba. Kisaye yana nema ya ƙoƙarin ya raba wani da ke cutar da wani, ya kuma hana wannan cutarwar. To kuma washe gari ya ƙara dawowa, sai ya tadda wannan dai mutumin na jiya yana ƙara rikici da wani Bakibɗe, kuma yana neman agajinsa. Da Annabi Musa ya ji wannan labar, ya ga wannan abin, sai ce amma dai kai mutumin banza ne kai, dan kai na lura kai kana da matsala, lagawiyu mubin, kai mutumin banza ne, kuma mutumin banzan ma mabayyani, ba ɓoyayye ba ne. Duk mutumin da ya ganka ya san kai mutumin banza ne. Amma duk da haka Annabi Musa ya nemi ƙoƙarin ya taimake shi. Garin taimaka masa, mutumin da Annabi Musa yake so ya taimaka masa kuma sai wa Annabi Musa shari. Wannan shine farkon sharin da Banu Isra'ila suka yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine suka nemi su kulla masa shari, ba amma aiko shi matsayin annabi ba, ya zo ya taimaka wani ne wanda yake so ya taimakawa, kuma shi yake cewa a turidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil amsi in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi. Yace lalle kai Annabi Musa kana so ka kashe ni ne kamar inda ka kashe rai jiya, batin jiya ba wanda ya sa abin da ya faru, alahini gaflatin min ahliha ne, kai na taimakawa kuma sai aka samu kisa. Sai suka rufa, kowa ya tafi gida, babu wanda yake zargin akwai wanda ya kashe wannan mutumin. To yanzu kuma gashi akwai mutane a gurin. Sai wannan dan adam din yake buɗe baki yake magana, shi Bani Isra'ila, yake ce da Annabi Musa kana so ka kashe ni ne kamar yadda ka kashe rai a jiya? To shikenan, sai kuma labari ya yaɗa Madina, ashe kenan shi Annabi Musa shi ya kashe wannan mutumin na jiya. To daga nan Annabi Musa yana zaune, to kuma sai ga wani mutum ya taho yake cewa innal mala'a ya atamiruna bika liyaqtuluka. Yace to yanzu gashi su shugabanni fa sun ba da umarnin a kashe ka. Yace fa khuruj, wallahi ka fita, Inni laka laminan nasihin, ni nasiha nake ma, ka bar garin nan. To shikenan Annabi Musa fa kharaja minha khaifan yatarqab. To shine dalilin da yasa Annabi Musa sai ya bar garin Misra. To da ya bar garin Misra, sai Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya rinka tafiya, bai tashi ya da guri ba ya zauna sai da ya je garin Madayana. To lokacin da ya je garin Madayana, ita kuma ba ta ƙarƙashin mulkin Misra. Ya shiga wani gari ne wanda yake ya riga ya samu tsira a gurin. Yana shiga a gurin, me ya faru? Walan ma warada ma a Madayana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim mura'ataini tazudan qala ma khudubukuma qala ta la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. To shikenan Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana zuwa sai ya tadda akwai rijiya ta garin Madayana, kuma sai ya samu al'umma suna shan ruwa a gurin, suna ɗiba kuma suna shayar da dabbobinsu. Sai ya samu wasu mata guda biyu, su kuma a ware, su ba su iya zuwa. Da ya gama ya kalle su ya ce, menene matsalar ku? Suka ce, a'a, mu ba za mu iya shayar da dabbobinmu kuma mu ɗebi ruwa sai kowa ya gama, kuma babanmu dattijo ne, ya kuma kai matsayin girma da tsufa, ba zai iya zuwa ya ɗebi wannan ruwan ba. Shi kenan fasa huma, saboda mutumin kirki ne, gudowa ya yi, amma kuma sai ya shayar da su ruwa. Da ya gama shayar da su, ya ɗeba musu ruwan, sun matawalla ila zilli. Bari ku ji al'amarin, yanzu ya taimaka musu, sai ya koma inuwa. Me ya ce? Ya ce, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya ce, ya Allah tabaraka wa ta'ala, wannan abin da ka saukan min na bala'in da na shiga, Allah ina kwaɗayin alheri daga gurinka. Ba yana kwaɗayin alheri daga gurin matan da ya taimaka ba, ba yana kwaɗayin alheri gurin wani bil'adama a duniya ba. Ya ce yana kwaɗayin alheri daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. To shi kina zaune a inuwa. To su kuma matan sun riga sun je gida. To kuma sai suka faɗa mahaifinsu, sai mahaifinsu ya ce a dawo a zo a kira masa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine Allah ke cewa faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaitana. Sai take cewa ɗaya sai ta zo gurinsa tana tafiya irin na kunya, tafiyar da da ka ga mace tana yi ka san tana da tarbiyya, ba tafiya ba ce ta rangwada, tafiya ce ta istihya'i, tafiya ta kunya. To kuma tana zuwa ta ce, baba na fi ya kira ka, yana neman ka dan ya saka maka ladan abin da kai na shayar da mu ruwa. Wannan ya nuna man sana'a ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu. Annabi Musa da ya aikata haka shi dan Allah ya yi, shi yasa kuma ya nemi ladansa gurin Ubangiji. Shi kuma wancan da aka yi masa ya fahimci faɗin Allah da faɗin manzo, duk mutumin da ya maka aikin alheri ka masa tukuici. To shi kenan shi kuma sai ce a je a nemo shi domin ya gaya masa ya gode. To da suka je sai Annabi Musa ya je gurin. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa, to sai ce la takhaf. Da ya bashi duk labarin abin da ya faru sai ce kar ka ji tsoro, najauta min alqaumin zalimin. A wannan bigiran to kuma ka tsira. Wannan shine rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wasalam a dunkule. Kan nan ƙarshen ta me yi? Ai Annabi Musa ya aure, amma ba a garin su ya aure ba, a wannan Madina din ya aure. Ɗaya daga cikin matar sai ta kalle shi ta ce, ya abatista ajruhu, baba a bawa na aiki, inna khaira manista ajartal qawiyul. To shi Allah ke ce inni ana Allah, ni ne Allah. Fakhla'na alaik, tuba takalmanka, innaka bil wadil muqaddas tuwa, domin kai kana cikin wani wadi, wani daji mai tsarki, ka cire takalmanka. To a nan ne kuma aka aika masa saƙo. Bari in gaya muku waye Annabi Musa. A cikin wannan yanayin aka ce kai annabin Allah ne, kai manzan Allah ne, sai ya kawo wani uzuri guda ɗaya. Ya ce wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rid'an yusaddiquni. Ya ce ina ta ɗan uwa Haruna, ya fi ni fasaha harshe Allah, ya fi ni iya magana Allah, ya fi ni cancanta kamar yadda yake so ya gaya Allah, in dai akan manzantaka ne Allah ka aika zuwa gare shi. Yanzu ka duba kyauta ta annabtaka, amma Annabi Musa bai ce a bashi shi kaɗai ba, babu hasada, babu gaba, ba ƙiyayya. Amma abin da ya fito daga bakin Annabi Musa alaihi salatu wasalam shine ɗan uwansa Haruna a aika zuwa gare shi ma ya zama annabi. Allah da ya ƙarshe ce qad utita su'ulaka ya Musa.
To shi kenan, tambayar da kai mun baka, amma ga ansar, ku tafi gurin Fir'auna inda fa ya gudo ya bari. Wannan shine jarabawar da annabawan Allah suke shiga, kuma bai isa ya ce da Allah a'a ba. Abin da ya zo bakin Musa ke cewa inni ce na kashe mutum a cikinsu, wa akhafu me ayyaqatulun, ina tsoron nima kada su kashe ni. Allah ce je ka. Wannan ko kana so ko baka so ka je. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya baro wannan garin, sai ya taho garin Misra, ya ɗauki Annabi Haruna, shi ma ya zan annabi, sai suka wuce fada Fir'auna. Fir'auna na zaune yana jira ya ga me zai faru. Kisar Annabi Musa alaihi salatu wasalam a dunkule kuma a cikin Alkur'ani. Shikenan, da ya tashi sai ya je wannan fadar. Yana zuwa wannan fadar, menene Annabi Musa ya zo sai ya gaya masa, Allah ne ya aiko ni, kuma Allah ya aiko ni da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kuma ka saki Banu Isra'ila tare da ni. Shikenan, sai Annabi Musa bayan ya gama waɗannan zantuttuka, to kuma sai shi kuma Fir'auna sai ya fara masa gori: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dalin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukma. Sai ke ce alam nurabbika fina walida, ba a cikin muka zo muka rene ka kana ɗan ƙaramin yaro ba? Wala bista fina, kuma ka zauna a cikin mu, min umrika, cikin shekarun kasinin, shekaru da dama kana cikin mu. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, a wata kira wa fa'alta fi'ilata kallati fa'alta, ka aikata aikin da ka aikata, shine ka kashe mutum a cikin mu, alhali kana mai mana butulci, waye kai? Sai ce eh, fa'altuha idan wa ana min ad-dalil, lokacin da na aikata wannan ban sani ba, ba na yi ba ne da gangan, kuma abin da ya sa na gudu tsoro na ji. To amma kuma da na tafi sai Allah ya bani hukunci na zo gurinka, kuma kai kana zuwa kana ta nuna min kaya min kaza, ka min kaza muka wa tilka ni'ima tamunnuha alayya an abatta mi Banu Isra'ila. Yanzu ka botar da Banu Isra'ila, kuma shine kake zo ka mun gori a kanta. To shikenan, sai Fir'auna ya fara mata tambayoyi: waye ubangijin halittu? Wane ne kaza? Wane ne kaza? Fir'auna ya ci gaba da gaba da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. A nan gurin Annabi Musa ya nuna masa ayoyi kamar na farin hannu, kamar na kuma wata ainihin sanda, dukkanin wayannan. Fir'auna sai ce sihiri ne, sai ce shi ma zai zo da sihirin da ya fi nashi. Da aka far arsala fil madaini mai hashirin, sai ya aika cikin garuruwan Misir, ya ce a tattaro masa kowa da kowa. Aka tara dukkanin masu sihiri, suka taru, aka taru a wani bugiri, wai bari a ƙura Annabi Musa alaihi salatu wasalam, a gwada sihirin a gani. Ba ya ce da sihirin ba, bari a gwada. Haka aka dinga gwada sihiri. Shi kuma ba sihiri ba ne, nashi mu'jiza ne. Kuma wannan abubuwan suka rinka faruwa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo ya ce da su, to yanzu ya za ni zan jefa ko ku za ku jefa? Ku jefa sandunan ku, ko kuma ni in zama farkon ma ba. Suka ce a ku jefa. Ya ce to ku jefa. To shi nan suka jefa, sai kuma suna jefawa sai ga wa'annan igiyoyin da sandunan ta kuma macizai. Fa aujasa fi nafsihi khifatan mi Musa, kuma sai ya ji tsoro. Shi yasa tsoro ba wai na kasu bace, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ai mutum ya ce da kai kana jin tsoro, ka ce eh, ai ba komai ba ne ai. Kana jin tsoro? Wallahi ina jin tsoro. An gane me nake nufi? Irin halitta ce ta ɗan adam, za ka iya jin tsoro. Sai dai kuma in ya wuce gona da iri, ya zama kana jin tsoron mutum sama da yadda kake jin tsoron Allah, to shine kuma an samu matsala. Haka ma soyayya ba haramun bace, amma kada ka so mutum sama da me yadda kake son Ubangijinka, shikenan. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Musa ji tsoro a zuciyarsa. Sai muka ce da shi la takhaf innaka antal a'la, kai za ka yi nasara. Wa alqi ma fi yaminik talqafu ma sana'u inna ma sana'u me kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Jefa sandarka, ka jefar da sandanka. Shi kenan ya jefar, sai ka ta zama mucije, duk ta cinye komai. Ya ce duk abin da suka aikata makircin masu sihiri ne, domin sihirin da suka shi muna kiran suna sihirin takhyil.
Akwai sihiri iri-iri, akwai sihiri na ta'dili, akwai sihiri na tafriqi, akwai sihiri na takhyili. Za ka zo ka da mutum ya maka sihiri, sai ka ga wani abu ya canza, ka riƙa kallon wasu abubuwa, amma a hakikanin gaskiya ba haka ba ne. In ka ga mutum ya maka sihiri ka ga maciji, ba maciji ba ne, takhyili ne kawai. Allah shi Allah ke faɗa mana cewa saharu a'yunan nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihirin azim. Abinda suka yi shine sun sihirce idanuwan mutane, suka kuma jefa tsoro cikin zuciyarsu, kuma sai suka zo da wani sihiri mai girma. Idan har aka riga aka jefa tsoro cikin zuciyarka, duk abin da ake so ka gani sai ka gani. Daga lokacin da tsoro ta shiga cikin zuciyarka, to wanda ya jefa maka tsoron yanzu yana da wani ƙarfi a kanka. Duk abin da ya ce haka ne, zaka gan shi ka ce wallahi haka ne. To amma asalin wannan macijin ba maciji ba ne. Muna kiran wannan abin matsala sihiri na me? Na takhili. To su ma abin da suka yi kenan. To shi kuma Annabi Musa nashi ba sihiri ba ne. Yana jefa ta sai gata ta koma hayyatun tas'a, ta haɗe komai. Su masu sihirin da yake bokaye ne kuma sun kan hisiri, suka duba abin, suka duba abin, suka ce kai, amanna bi rabbil alamina rabbi Musa me wa Harun. Ka ce wallahi mu dai mun yi imani. Sai suka karɓi imani, sun yi imani da ubangijin Musa da kuma ubangijin Haruna. Gaskiya wannan shine gaskiya. Wannan su ne masu sihirin. Amma duk da haka wannan abubuwan da ya faru, shi Annabi Musa alaihi wasallam yana nan gaban Fir'auna. Fir'auna kuma suke cewa za ku yi imani da shi qabala an azana lakum, ban ba ku izini ba ku yi imani da shi. Lalle innahu lakabirukum allazi me allamakum sihra, shine ogan ku da ya koya muku sihiri, shine shugaban ku da za ku sani. Suka ce wallahi sai na yanke hannunku da kafafuwanku min khilafin wala usallibannakum me ajma'in. A saɓani zan yanke hannayenku da ƙafa, kan nan sai na rataye ku gaba ɗaya. Me suka ce? La dair, ba komai, duk abin da za ka aikata ka aikata. Su dai sun samu mafita mai kyau a wurin ubangijinsu. Ina fata an fahimta. To Allah Ubangiji mana jagoranci. Wannan shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Tarihi suna da yawa, za mu ci gaba da faɗa don ba maki a gobe ma za mu ɗaura a kai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa summa ba'athna min ba'dihim Musa, bayan su sai muka aiko da Annabi Musa wa Haruna da kuma Annabi Haruna. Annaba ne guda biyu a lokaci ɗaya. Wannan wani abu ne ma'arufi ga Banu Isra'ila. A lokacin Banu Isra'ila akan samu annabawa da dama a lokaci guda. Shi yasa ko lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam akwai Annabi Isa, akwai Annabi Zakariya, akwai kuma Annabi Yahaya. To za ku rinka samu irin gabarsu suna iya samun annaba da dama. Daga kan Annabi Musa alaihi salatu wasalam za ga an ɗauki lokuta akwai annabawa. Ko lokacin da ake da Annabi Yaquba kuma akwai Annabi Yusuf ɗansa, shi ma annabin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Da haka a lokaci guda suna da annabawa. Annabi Dawud da annabin Allah ne, Annabi Suleiman shi ma annabin Allah ne. Da haka sukan iya samun annaba, ba su daina samun annaba ba sai bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da haka mafiya akasarin lokaci suna da annaba, amma wanda ya zo da littafi ma'arufi cikakke to shi ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai kuma Zabura wacce Annabi Dawud ya zo da ita, sai kuma Injila wacce shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi, sai kuma annaba da aka rinka turowa suna da maganganu da dama waɗanda suke ambata musu. Wasu maganganun su riƙe su rubuta, wasu kuma su ƙirƙira su malamansu su rubuta su ce addini ne domin cimma wata buƙata ta su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce narkon azaba zai zama a kansu. Allah ke cewa summa ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila fir'auna. Mun aika su ne zuwa ga Fir'auna, ba Fir'auna shi kaɗai ba, wa mala'ihi da wato ainihin manya-manyan 'yan gari, manya-manyan 'yan fada waɗanda suke cika zukata da kuma idanun mutane da kwarjini. Domin duk gari akwai manya. To waɗannan manyan garin su ne 'yan fada ta Fir'auna aka aiko. Abin da ake buƙata shine su saki Banu Isra'ila, su daina azabtar da su, su bautawa Allah shi kaɗai kuma kar su shirka da shi. Allah yake cewa fastakbaru, to kuma sai suka yi girman kai. Abin da ya hana su karɓi gaskiya wallahi girman kai ne. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je gurinsu da hujjoji ƙarara, Annabi Musa ya zo musu da ayoyi guda 9 ila fir'auna wa qaumihi, zuwa ga fir'auna da jama'arsa, ayoyi 9. Allah ya ambace wasu, akwai alƙummala, Akwai addafadi'a, akwai addama, ga kuma shi wato ainihin asa Musa, ga hannu farin hannu, ga tsagewar ruwa, ga abubuwa da dama. An zo musu da kwarkwata, an zo musu da fari. Kafin ka fita gida ka dawo, fara ta cinye rigarka, ga kwarkwata ko ina, in ka ɗauki ruwa za ka sha ya koma jini. Dukkanin wa'annan, Fir'aunan da kansa yake cewa Annabi Musa, in dai ka roƙi Allahnka an yaye mana wannan bala'in, za mu yi imani da kai kuma za mu saki Banu Isra'ila. Sai kuma an yaye musu, sai su koma zuwa ga kafircin da ya fi na baya bala'i. To wannan shine abin da suke aikatawa. Dan ka da ku gane, mafiya akasarin waɗanda suka ƙi gaskiya sun ƙi gaskiya ne akan gangan, ba sun ƙi gaskiya ba ne akan ban sani ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, to za mu ɗaura akan wannan aya da muka karanta, shine aya ta 76 daidai, a ce bayani akan shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Assalamu alaikum. Ya ce malam, mutum ne ya zo masallaci, an riga an fara sallan tarawih, ma'ana bai samu sallan isha'i cikin jam'i ba. Shin zai iya bin masu sallan tarawih da niyyar sallan isha'i, idan sun sallame ya tashi ya kawo raka'an shi biyu?
Wasu malamai sun ce babu laifi idan ka zo ka tara ana sallar tarawih, kai kuma baka yi sallar isha ba, ka bi masu sallar tarawih ka raka'a biyu da su, su suna tarawih, kai kuma da niyyar isha. In ya so bayan ka gama sai ka kawo kuma raka'a biyu. Wasu malamai. Amma mu a Malikiya kun san namu sauƙi sauƙi ne, muka ce mu kuma gaskiya a yi haƙuri a bari. Ina fata an fahimta. Tunda dai nafila suke yi, to kai sai ka je kai mai sallar farilla ka daban, in ka gama sai ka zo ka jona da su. To ala ayi halin, duk wanda yake ganin wanda ya aikata ya yi daidai. Wato ina son fatoyin Malikiya, saboda in aka bi fatawarsu ba a cewa wayo Allah. In dai Malikiya suka baka fatawa, to in ka bi fatawarsu, to har abada baka ihu, kuma ba za ka taɓa jin wata fatawar da za ka ji anya ibada ta yi ba kuwa. To amma duk wata fatawa za ka tarar za ka rinka shiga shakku, kana ganin anya ko sallar nan ta yi kuwa, anya ko ba ta yi ba, an gane? To shi sa su Malikiya sai suka ce a'a, ba za ka yi haka ba, an gane? Amma in kai ban ce da kai baka da me sallah ba, amma a Malikiya suka ce bai yi ba.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce, malam, which way should I follow for easy memorization of the Holy Quran?
Come and ask my gwani. My gwani is just sitting beside me, and to the best of my knowledge, if you meet him, he will tell you more. Because when it comes to memorization of the Holy Quran, it just has to do with your intention and your determination to do it. Allah said, "لَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ." Quran is made easy for all. For all. It is made easy for all. So if you want to memorize the Holy Quran, go ahead and memorize it. I don't want to say something, but I memorized the Holy Quran in a period of 8 months. Did you get it clear? And you can do so. There is nothing bad in it. If you want to memorize the Holy Quran, just go ahead and memorize. Start now, period. I hope you are with me. In kana so ka haddace Qur'ani, kawai ka fara, ko ka samu gwani gashi. Samu gwani ka zauna, zai faɗa maka inda ake hadda Qur'ani. Amma shi Qur'ani, in dai da gaske kake, wata 8 ya ishe ka. In dai da gaske kake, wata 8 za ka haddace shi, dai baka iya haɗa baki ba. In dai ka iya haɗa baki, bari ku ji, in kana so ka yi hadda, kawai hadda kake yi. Kawai ka tsaya ka yi haddar kawai. Bi ma'ana, idan dai da gaske haddace take zuciyarka, abin da yake ɗaukewa ɗan adam hadda shine in akwai wani abin da yake interfere. Shi kuma komin ƙanƙantarsa, in yana interfering, sai yawa adda ka illa. Amma as long as baka da interference, menene kuma yake sa idan damuwar Ƙur'anin ce a gabanka, zaka haddace. Mun samu ministoci sosai waɗanda sun gama minista sun tsufa suka haddace Ƙur'ani. Barin ba ku labari, mu da wani mutum gashi nan, Malam Wanu, Allah ya ma albarka. Lokacin da ɗan hadda take ɗan kai, mun haɗu da wani, mun haɗu da wani Dr. Faruk, lokacin yana ciyaman na Shareholders Association na Najeriya. To muka haɗu da shi gashi da Malam Wanu, sai muke zaune. Ka san mu muna kallon mu muwa irin aramomi ne, ka san akwai ɗan yaranta lokacin mu tare da shi. Sai muka fara bugawa. To kuma muna kallon shi babban mutum ne, Ya ƙure mu tas, ya ƙure ni, ya ƙure shi. To sai muke ta mamaki, to kai wai yaushe kai karatun? To ni na daga na san malam wani dama shi gwani ne, ni kuma Allah ya sauke ni. An gane me nake nufi? Sai nake tawa malam wani tsokar, ce kai malam, duk ka gama yawon ka a duniya, wannan darakta ya zuwa ƙure ka tas. Don muna yawa ƙur'ani, muka yi nan, muka yi nan, muka yi nan, muka tsaya, sai ya kifar da mu, sai mu koma mu sake sabo. An gane me nake nufi? To shine sai malam wani yake cewa yana kallon akwai bambancin hadda, shi nashi a ciskali yayi, shi kuma wancan a cikin AC yayi, yana ganin shi yasa tashi ta zauna. Ina ba ta fahimta. Ta wajen ke zama ku labari shi kawai kana so kai hadda, kawai ka je kai hadda. Sai muka tambaye shi, to ya aka yi kai hadda? Sai ce sai da ya gama, sai da ya ritaya a matsayin permanent secretary haddace Qur'ani. So sai ka duba age, idan har ka zama permanent secretary kuma ka yi ritaya, akalla ai ka girma. Ya ce lokacin haddace Qur'ani kawai, lokacin ya yi deciding ya haddace Qur'ani kawai, kuma ya zo na haddace Qur'ani, kuma ya sa mu ya ƙure mu. So ba wani abu ba ne, idan har ka sa abin a zuciyarka, malam, kawai ka je ka haddace. Allah mana jagoranci. Eh? Ya iya su. To gashi ma malam yana ƙara maimaita mun, ya ce duk ruwayoyin nan ya iya su. Kuma sai da ya gama permanent secretary ya fara karatun addini, ya yi retire as perm sec. Za mu iya.
Wannan ce, assalamu alaikum. Malam ce, malam, what kind of good deed or supplication can someone offer to expiate or erase major sins like taking of alcohol and committing zina?
Just abstain from doing it and tell Allah subhanahu wa ta'ala to forgive you. That's all. No any special supplication. You have committed sin, abstain totally from that sin. And regret committing it. And accommodate in mind that you will never in your life commit such sin again. Then you raise your hand in supplicating to Allah subhanahu wa ta'ala to forgive you. Innahu kana ghaffara. Allah will surely forgive you. Allah zai gafarta maka. Duk laifin da kake kawai ka daina. Kana laifin inda kana yanzu ka daina. Kuma ka ji kana bakin ciki, domin in dai da gaske ka daina laifin, sai ka yi bakin cikin aikata shi a baya. Kuma ka ji a zuciyarka ba za ka ƙara aikata shi ba. Kuma ka ɗaga hannu ka ce Allah ya yafe mun. Allah zai yafe, haka ya faɗa mana.
Wannan ya ce, assalamu alaikum. Ya ce, malam, jiya na ji ka ce babu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya addu'a ya daga hannuwa bayan sallah. To akarmakallahu, shi hadisin Bukhari da yake cewa Annabi ya ce, wa iza saltumul Allahu fas'aluhu bi ba'dini akfikum wala tarduha ata tamassuku ha biha wujuhakum fasannu Abdullahi no wajuhakum ya kurin da.
Ne kaka bata kanka lokaci. Na farko, hadisin ka ba hadisin Bukhari ba ne. Na biyu, hadisin da ka kawo fuskokinsa yana da ruwaya kusan guda biyar, kuma babu ingantaccen ruwaya a ciki. Kai hadisin kama ba ma daga hannu kake magana ba, kana magana ma addu'a da take magana akan shafe fuska. To shi kuma hadisin ma da ifi ne mutlaƙan, babu wanda ya inganta manzo Allah ma ya daga hannu ya shafa. Ku gane abin da yake ingantacce gurin manzo Allah sama, manzo Allah daga hannu zai yi addu'a. Duk da Imam Anas ibn Malik, kamar inda yake cikin Bukhari, na ɗauka shi zaka kawo, yake cewa manzo Allah bai taɓa daga hannu cikin addu'a ba. Sai muka ci a'a, Anas baya gurin, amma ya daga Abubakar, ya daga Abdullahi bin Abbas, kuma ya daga a masallaci lokacin da yake kuɗi ba. An gane me nake nufi? Duk mun samu wa'annan. Amma wannan hadisin da ka kawo, na farko da baya cikin Sahih Bukhari, na biyu hadisi ne kuma da ifi, malamai ba su karɓe shi ba. An gane? Da aka har yanzu magana ta tana nan. Kuma idan kuka lura da magana ta, ban ce da ku fa a'a ba, ko na ce da ku a'a jiya? Ban ce a'a ba. Na ce dai ni ina zaɓen ma ka yi abin da manzon Allah ya tsaya mai a kansa, amma na ce in kai wannan ban ce ka yi laifi ba. Haka na faɗa muku ai. Allah ya sa mu gane.
Wani ce, assalamu alaikum malam. Ya ce Allah ya gafarta malam. Ya ce ka ce Allah ya faɗa Annabi Musa ya ce ma iyalansa su zauna. To malam, su nawa ne? Wassalamu alaikum.
Wallahi ban sani ba, wallahi ban san suna ba ne. Na dai san dai suna da an ce wa qala li ahlihi umkusu Inni anastu nara.
لعلي آتيكم منها بخبر أو
Aw jazwatu min aw aj ko to ya ce la'allakum me Ko kwa dan ji dan dimi ko to wala ban san nawa ba ne su, Allah ban sani ba, amma in kana da yawan su a taimaka min.
تصطلون.
An gane, ni dai ban san yawan su ba. Malam, ko ka san yawan su? A to.
Assalamu alaikum. Wannan dai yana neman ya ce, salamu alaikum malam, don Allah issue na sanarwa da aka yi na sound system, kuma yana ji malam ya riga ya yi bayani a kansu, so insha Allah za mu ga yadda za a inganta su insha Allah. Sannan ya ce, salamu alaikum malam, wace addu'a ce mutum zai yi karanta idan gaban shi na yawan faɗuwa?
Ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Nasa'i ya rawaito cikin Al'amalu Yawm wal Laila ɗansa. Ban ce da ko hadisin ya inganta ba, ma hadisi ne mai kyau. Idan manzo Allah ya ce in gabanka ya faɗi ka ce Allah Allah rabbi la sharika lahu. Haka ya zo a cikin littafin Al'amalu Yawm wal Laila na Imamu Nasa'i. An gane? Allah Allah rabbi la sharika lahu. Insha Allah zaka ji wannan faɗuwar gaban ta me ta kau.
Ne ce assalamu alaikum. Ya ce malam, muna zaune da tare da kishiyar mahaifiyarmu, Allah ya wa mahaifiyarmu rasuwa tsawon shekara 18, da ni da 'yan uwana mu shidda. Muna ta ƙoƙarin nuna wa ita kishiyar maman namu ƙauna, amma ita kwata-kwata ba ta san haka ba ta san haka. Mun yi ƙoƙarin domin ta gane muna santa, amma ta ƙi ta gane. Shin malam, ya halasta mu ma mu rabu da ita?
Tunda har ka iya rubuto wasiƙan nan, kaga kana da lafiya kenan. Ba mamaki wannan haƙurin da kake yi da ita shi yasa Allah ya maka me albarka har ka iya rubutu, har kuma yanzu ka me ka rubuto. Da haka dole ka ci gaba da haƙurin da ita kawai. To wannan haƙurin da kake da ita akwai albarka da dama da Allah yake ma. Ko gane, it doesn't matter wai wanda kake yi wa abu dan shi kake taimaka masa ya nuna ya returning back to abin wurin ka, ba dole ba ne. An gane me nake nufi? Kana mata biyayya, ka ci gaba da mata biyayya. Duk abin da kuke ku ci gaba, ku kuma Allah zai ci gaba da me da ɗaukaka ku kullum. Kuna samun ɗaukaka gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ƙara muku lafiya, ya ƙara muku ɗaukaka, ya ƙara muku me daraja. Ku kuma ku ci gaba da yin haƙuri da ita. Wannan shine abin da ya kamata ku yi a matsayin ku na musulmai. Amma ba za ka zo ka ce wai saboda ta muka zabo ni ma ba na ba. A'a, an kai haka kuma an faɗa ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya yake cewa ai ba wai mai sada zumunta ba ne almukafi. Baka sada zumunta ba idan kai sai an sada zumunta karama. Amma wane ne mai sada zumunta? Shine wanda in an yanke masa zumunta shi kuma sada ta yake yi. Wani mutum ya zo gurin manzo Allah yake tambaya sa akan wane fa yana ta sada zumunta, ya ce kai kuma ka sada tashi tunda yana yanke taka, kai ka sada tashi. Wannan duk babu matsala. Ina fata an fahimta. Da haka da Allah ka jure, ka yi haƙuri, ku jure. Kuma yanzu ma ku ƙara ninka ƙauna da kuma alherin da kuke mata. Ku rabu da ita. Ai ba dan ita kuke ba, kuna yi ne dan wa? Dan Allah. Shi kuma Allah ai bai manta da ku ba. Shikenan ko? To ina kalla a nan za mu dakatar shi da wa ta'ala. Kada kowa ya manta, mun riga mun yi bayani. Allah Ubangiji ya sa mu samu mu maganin wannan loudspeaker din da muke ta damun mu, dan abin yana ci mun tuwo mi a ƙwarya sosai gaskiya. Allah mana jagoranci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya adhabil akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.